Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da My New Science School cikin sabon darasin Biology, ci gaban Introduction to Cell. Kamar dai da muka faɗa a baya, a biology an raba halittu wani ɓangaren bisa la'akari da wani irin cell ne suke da shi. A wannan fasali muka samu an raba waɗannan living organism, ko kuma in ce waɗannan halittu, gida uku, inda muka yi bayani a baya muka ce muna da na farko nan shine archaebacteria, sannan akwai eubacteria, sannan muna da eukaryote. Waɗannan kashi-kashi ne da muke da su bisa la'akari da wani irin cell ne waɗannan halittu suke da shi. Sai dai kashin duka kashi biyu ne, ma'ana in muka bi strict muka ce lalle za mu duba akan cell ɗin, so za mu samu kashi biyu ne kawai. Su waɗannan biyun na farkon nan, ma'ana bacteria da kuma archaebacteria da kuma eubacteria, duka an haɗa su da suna prokaryote, kamar yadda yake nan prokaryote. Shi kuma wannan yana nan a matsayin shi na eukaryote. Wannan ina raba mana shine dalili da mu samu fahimta ko kuma fahimci abin yadda ya dace ko kuma fahimta sosai. Sai an tambaye ka, shi cell an raba halittu kashi nawa ne bisa la'akari da cell? Muna da kashi biyu: na farko wannan, na biyu wannan. A ƙarƙashin shi wannan muna da kashi guda biyu, akwai archaebacteria da kuma eubacteria. Wannan eubacteria kana iya kiransu da iya bacteria kawai. Abin da aka ce eu ana nufin na gaske, ma'ana asali. Kamar yanzu in ce maka akwai abu mai kama da bacteria, sannan kuma akwai asalin bacteria. To shi wannan archaebacteria din wasu halittu ne waɗanda suna nan kamar bacteria, sai dai suna iya zama a wuri mai tsanani, kamar a ce tsananin zafi, a tsananin sanyi, a'a tsananin misali acid, ko kuma tsananin alkalinity. Duka wannan suna iya zama irin waɗannan wurare, ko kuma ma a ce tsananin gishiri, wuri mai tsananin gishiri. So irin waɗannan su ne wasu bacteria ne da ake samun su a irin waɗancan group ɗin. So eubacteria kuma su ne asalin bacteria da muka sani. To in kana so ka samu sauƙi, ka ɗauki halittun kawai bisa ga prokaryote aka ce ka bada example, sai ka ce bacteria. Eukaryote shine duk wasu sauran halittun da ka sani saɓanin bacteria, kamar irin mutane da sauran dabbobi. To don haka bari fara nuna mana cell na bacteria. Wannan shine cell na bacteria. To tunda mun ga cell yanzu, ya kamata mu san wasu abubuwa muhimmai da suka haɗu suka gina cell. Mun yi bayani akan cewa cell shine tubalin ginin kowane halitta ko kuma tubalin ginin abu mai rai. Shi wannan cell ɗin, me da me ne in aka same su za a ce wannan abun cell ne, ko kuma kowane cell me da me yake da shi? Abu ne masu muhimmanci. Zan fara daga waɗanda suka fi muhimmanci zuwa ƙasa. Na farko, cell dole ne ya samu cell membrane. Idan aka ce cell membrane, ana nufin misali kai ne ka zo ka zana wannan cell, ka zo ka ce da wasu abubuwa a ciki. To wannan abun, wannan cycle din, mana abun da ya zagaye cell din, kamar misali a ce ƙwallo ne, wannan fatan da ta rufe iskan nan ko fata da kake gani din shine cell membrane. Domacin duk wasu abubuwan da kake da su za su zauna ne a ciki. To a ce babu wannan cell membrane ɗin, kaga komi zai zube ko kuma komi zai watse, kamar leda ne na pure water. Misali na tambaye ka menene pure water, za ka ce ruwa ne a cikin leda. Yadda ledan yake da muhimmanci a wurin leda, a wurin ruwan leda, haka shi ma wannan cell membrane yake da matuƙar amfani. Babu shi ba cell. Abu na gaba shine cytoplasm. Idan aka ce cytoplasm, ana nufin abun da ruwan da ke cikin wannan cell ɗin, ma'ana kowane cell kamar ruwa ne a leda ko kuma kamar ƙwallo ne amma ruwa ne a ciki, wanda wasu abubuwa da yawa a ciki waɗanda za mu zo mu gani.
To, idan muka ɗauki wannan a matsayin cell, duk wani abun da yake a ciki, wannan abu yana a ciki, wannan ma yana nan a ciki, waɗannan su ana gaya musu, ana kiransu suna organelles. Organelles. Idan aka ce organelles, ana nufin ƙananan sassan jiki. Misali, idan ce kidney, liver, ma'ana ƙoda, hanta, ko zan ce heart, ma'ana zuciya, duka mun ɗauke su a matsayin sassan jikin ɗan adam. Kamar mu ce ido shi ma sassan jiki ne, kamar mu zo mu ce ƙwaƙwalwa sassan jiki ne. To, ana gaya musu organ. Waɗannan abu na kira, in ce brain, in zo in ce liver, in zo in ce kidney, duka waɗannan ana gaya musu organ. Me sunansu? Shine organ, ko kuma ce organs. So ga ɗaya, biyu, uku, akwai irinsu da yawa. To, idan muka zo muka ce organelle, organelle haka, muna nufin wasu sassa da za ka samu. Ma'ana, idan muka je cell mataki na ƙasa, mu sani cewa wannan brain, wannan liver, wannan kidney an yi su ne da cell da yawa. Cell billions suka yi brain, cell a ce trillions suka yi liver, haka kidney da yawa. To, idan muka ɗauki ɗaya daga ciki, sai muka ɗauki cell ɗaya daga ciki, wannan abubuwan da za mu zo mu samu, su kuma su suka haɗu suka yi wannan cell ɗin, ana gaya musu organelles. To, don haka yanzu in wannan shine cell namu, duk wasu abubuwan da za mu samu a ciki za mu kira su da suna organelles. To, su waɗannan organelles ɗin da suke cikin cell kamar ƙwallo ne, sai aka ce ga abubuwa a ciki. Waɗannan abubuwan da ke ciki suna cikin wani wuri ne kamar ruwa, ma'ana ƙwallo ne a cike da ruwa. A cikin ruwan akwai abubuwa daban-daban waɗanda suke duka suka haɗu suka yi abin da ake kira cell. Wannan ruwan da yake ɗauke da abubuwan cikin nan ana gaya mishi cytosol. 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 Cytosol shi ne yake nufin duk wasu abubuwan da ke cikin wannan cell ɗin a matsayin ruwa. Shi kuma abubuwan da ruwan da duk wasu abubuwan da ke ciki ana gaya mishi cytoplasm. Idan muka ce cytoplasm a nan, ina nufin duk wasu abubuwan da ke ciki da ruwan da kuma wasu organelles da za a samu a ciki, waɗanda za a samu a cikin wannan cell ɗin, ana gaya musu cytoplasm, amma banda nucleus. Nucleus wani daga cikin organelles ne da za mu zo mu gani a gaba. Idan muka zo muka ce protoplasm, wannan ka rubuta su da kyau, ko kuma ce ki rubuta su da kyau, suna da matuƙar muhimmanci. Protoplasm, wannan kuma yana nufin duk wasu abubuwan da suke cikin cell, daga cytosol, protoplasm har da nucleus, duka su ne ake kira protoplasm. Sai yanzu abubuwan da cell ke da buƙata ya kasance ya kai sunan shi cell shine ya samu cell membrane, sannan kuma ya samu cytosol, sannan daga cikin cytosol, ko kuma ya samu cytoplasm, ma'ana ya haɗa wasu organelles a cikinsa. To, idan muka zo wurin bacteria, wannan bacteria, wannan da muke gani shine cell na bacteria. Yana da wasu abubuwa waɗanda shi ma za mu kira da suna cell, ma'ana yana da cell membrane, sannan kuma yana da cytoplasm. Ina ne cytoplasm? Kawai wannan filin da ke cikin nan, banda sauran, misali wasu abubuwan da ke cikin nan banda DNA. So wannan shi yasa aka ce masa cell. Wannan shine typical cell na bacteria. So duk wasu abubuwan da kake gani an yi labeling nasu a nan, ana gaya musu suna organelles, ko kuma in ce ana haɗa su da suna a ce musu organelles. Daga ciki akwai DNA. Mun yi bayani DNA, muka ce shine yake ba wa kowa, DNA shine yake ɗauke da duk wasu bayanai wanda zai tantance ko kuma zai sa mutum ya kasance shi. Ma'ana, Genetic materials. Aka ce genetic materials, ana nufin su ne waɗannan bayanai waɗanda bayanan halittan gaba ɗaya su ne genetic materials. Daga ciki akwai ribosome. Ribosome suna aiki ne wurin protein synthesis. Menene protein synthesis? Shine misali yin protein. Ya ka ce synthesis, synthesis haka ake rubuta shi, ana nufin samar da wani abu. To anan protein synthesis ana nufin samar da protein. Me amfanin protein a cikin halitta? Halittan da ka sani suna amfani ne da protein domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Misali yanzu cell yana so ya girma, ko kuma a ce mutum yana so ya girma, waɗannan abubuwan da za a haɗa har mutum ya girma duka proteins ne. Misali yanzu naman jikin mutum protein ne. So domacin mutum ya girma, dole yana buƙatar ya haɗa, misali da ƙarami ne, misali naman gaba ɗaya a ce kwata-kwata 10 kg ne, yanzu kuma ana so ya zama zuwa 50 kg, babban mutum, ko kuma irin 70 kg. To ai sai an samar da protein din nan da yawa wanda za a gina, in kashi ne kashin su yi tsawo, in nama ne ko kuma in ce wasu sassan jiki ne su girma, duka waɗannan aikin proteins ne. So ina ake samun proteins? Kowane cell yana samar da proteins ta hanyar da ake ce mishi protein synthesis. Wannan hanyar da yake samar da protein din, akwai wasu aikinsu ne daga wasu daga cikin abubuwan da ke cikin cell, aikinsu ne su samar da protein. Ɗaya daga cikinsu shine ribosome. Ma'ana waɗannan abubuwan da kake gani a matsayin organelles, ma'ana wasu ɓangare na cikin cell ɗin nan, kowanne na da aikin shi, kowa zai yi aikinsa. Misali cell membrane, kamar da muka yi bayani a baya, ya tare, ya sa wannan komi na cell suna ciki, ya bambanta su da waje. Don haka cell membrane aikin shi ya tare cell daga wani abu ya fita ko kuma wani abu ya shigo, yana kula da shiga da fita, kamar yadda ka san katanga na gida ko kuma in ce gate. Shi kuma ribosomes wa'innan da muke gani, aikinsu ne shine su waɗannan su ne aikinsu su samar da protein. DNA shi kuma aikin shi ya samar da, ya ajiye bayanai na ginin wannan halitta ɗin. Za mu zo mu yi bayanin wannan abun idan muka zo bayani akan cell. Wannan da muke gani a bacteria ana gaya shi flagella, kamar wutsiya ne za mu ce, yana amfani da shi ne wurin iyo a ruwa. Wannan yawanci halittun nan suna zama ne a wuri da yake a wuri mai ɗumi, sorry, in ce wuri mai ruwa-ruwa, ma'ana wuri mai damshi ko kuma wuri mai ruwa. Ba wai suna nan suna tafiya akan duwatsu kamar yadda halittu masu kafa suke ba, ba kafa ne suke da shi ba, kamar yadda kifi suke iyo, haka su ma waɗannan halittu suke iyo. To suna amfani ne da wannan flagella wurin iyo, kamar yadda kifi yake amfani da wutsiyan shi wurin iyo a ruwa. Wayannan abubuwa ana gaya musu pili. Wannan kamar gashi suke, duk da cewa wannan zan ce wani mataki ne, in ce ba ma buƙatar wannan a wannan yanzu, dalili da muna ƙoƙarin gabatarwa ne. So za mu tsaya a nan. Abin da muke so mu gane a nan shine wannan cell na bacteria yana ɗaya daga cikin cell mafi aka ce simple, ana nufin mafi sauƙin fahimtuwa, ko kuma in ce abu ne wanda baya cunkusa da abubuwa daban-daban. Shi bai da wasu abubuwa da yawa kwata-kwata. Abin da yake da shi, zaka zana cell na bacteria, kawai ka tuna ka zana cell wall, kuma ka zana DNA, ka yi wasu abu kamar DNA, sai ka zana flagella. Idan kai haka, ka zana cell na bacteria. Sai dai yanzu aka ƙara wasu abubuwan saɓanin wasu cell da za mu zo mu gani a nan. So yanzu wannan simple cell na bacteria yana da cell wall. Cell wall ɗin nan yana taimaka mishi ya tsaya a shape nashi yadda ka gan shi a haka. Ko ka matse shi ta haka ko ka matse shi ta nan, wannan cell wall ɗin zai taimaka mishi, ba zai canza shape nashi nan ba, kullum zai tsaya a haka. Idan muka ce me bambancin bacteria cell da kuma, mana wannan ana ce musu prokaryote, kamar yadda muna faɗa a baya, cell ne waɗanda aka ware su a matsayin prokaryote, kamar da ne misali.
In na ce example na prokaryote shine a bacteria, ko kuma ce eubacteria. Don muka ce eubacteria, muna nufin asalin bacteria. Ina iya cire eu ɗin nan ma sai zama bacteria kawai. Kada ka ce eu, wannan eu za ka ce, eubacteria ma'ana asalin bacteria. So bambancin wannan number one da number two ɗin nan ya ta'allaka ne akan yanayin organelles nasu. Na farko, shi wannan true bacteria yana da cell wall. Mai cell wall shine yana da bango na cell yadda baya tankwashewa. Su kuma wannan eukaryote, su cell wall nasu mai laushi ne, mana yana haka, in an matse shi haka zai iya dawowa ya canza sai zauna haka dalilin an matse shi. Shi yana iya tankwaruwa, yana iya lotsewa. Abu na gaba shine shi wannan prokaryote, sorry, wannan prokaryote cells su ba sa da wani abubuwa da yawa. Daga ka samu cell wall, ka samu DNA a ciki, sai ribosomes, shikenan, babu wasu abubuwa masu yawa. Akwai wasu abubuwan dai ba su kai na eukaryote ba. Su kuma eukaryote, bayan kana da cell din, sai ka samu nucleus, sannan ka samo endoplasmic reticulum. Bayan ka samu endoplasmic reticulum, ka samo su mitochondrion, ka samu abubuwa da yawa sannan ka yi su. Shi yasa su ana ce musu da a complex, ma'ana su suna cunkushe, ma'ana haɗakan abubuwa ne da yawa. Wannan shine cell na bacteria. Yanzu bari nuna mana cell na eukaryote. Wannan da muke gani shine cell na eukaryote. Ina tambaye ka mai bambancin cell na eukaryote da na bacteria? Kana da su da yawa, kana da akwai bambancin abu kamar haka. A cikin cell na prokaryote, wannan kenan, ma'ana wannan ne na prokaryote kamar bacteria, cell wall ne, sannan kuma baka da nucleus, DNA ne kawai haka. Shi kuma a na eukaryote kana da nucleus, ma'ana bayan kana da cell membrane a nan, bayan kana da cell membrane, sannan kuma kana da wani abu a ciki wanda ake ce mishi nucleus. Bayan kana da nucleus, kana da abun da ake ce mishi mitochondrion. Sannan bayan kana da mitochondrion, kana da abun da ake ce mishi Golgi apparatus, oh sorry, Golgi apparatus, ga sunan, wannan shine Golgi apparatus. Sannan kuma kana da endoplasmic reticulum kashi biyu. Akwai rough kamar yadda muke gani a nan, wannan shine rough endoplasmic reticulum, sannan kuma ga smooth endoplasmic reticulum. Duka waɗannan abubuwa ne da za ka same su a cikin cell na eukaryote. Waɗannan abubuwa ɗin, nucleus ɗin yana da an zagaye shi kamar yadda cell ɗin ya zagaye kanshi a nan, ya sa komai a ciki. A cikin nan sai muka ce muna gaya musu cytoplasm, mana cikin muna kiran shi cytoplasm. So shi wannan nucleus ɗin ma ya zagaye kanshi, ya sa komai nashi a ciki, mana gida ne cikin gida. Wannan abun da ke cikin, har yanzu akwai wani abu a ciki da ake ce mishi nucleolus, shi ma ya zagaye kanshi. To don haka yanzu muna da cell membrane, sannan kuma muna da nuclear membrane kamar yadda muke ganin sunan shi a nan, nuclear membrane. A cikin nucleus muna da chromosome, su ne suka haɗu suka DNA ɗin wannan cell ɗin. Sannan kuma muna da nucleolus. Sannan muna da a waje a nan muna gaya mishi mitochondrion. Waɗannan abubuwan da na nuna mana su suna nan da membrane nasu su kansu, ana gaya musu membrane bound organelle. Idan muka ce membrane, mu ce membrane, in tsaya haka sai in ce bound organelles. Wannan organelles shine na nufin a duk wasu abubuwan da suke ciki, ma'ana su mitochondrion, su sauran abubuwa, duk abubuwan da suke cikin na ana gaya musu organelles. So membrane bound organelles ma'ana organelles ɗin da su kansu suna da membrane. Bayan cell yana da membrane nasu, a cikin cell ɗin su ma suna da membrane nasu. Dalilin haka aka kira su da membrane bound organelle. Abin da aka rasa daga cikin prokaryote, prokaryote su cell membrane suna da shi, kuma suna da cell wall. Cell wall kuma mun duba babu shi a nan, wannan cell membrane ne kadai, babu wani cell wall. Don haka prokaryote yana da cell wall, eukaryote bai da cell wall.
Eukaryote yana da membrane bound organelles kamar mitochondrial nuclear membrane, nucleus da kuma endoplasmic reticulum da kuma Golgi apparatus da sauransu. Shi kuma prokaryote bai da waɗannan. Shi prokaryote ba zai lotse ba dalilin cell membrane nashi. Shi kuma eukaryote shi zai iya lotsewa dalili da cell membrane ne kaɗai. Shi wannan yana da cell membrane da kuma cell wall. Shi wannan ba shi da nucleus, DNA shi kawai a waje yake. Shi kuma wannan yana da nucleus da DNA a ciki. DNA sun kuma ba a waje suke ba, suna cikin nucleus. Nucleus a zagaye yake da membrane da ake ce mishi nuclear membrane, kamar yadda muke gani a nan. So yanzu na ganin mun dan samu dan gabatarwa a cikin kan abin da ake ce musu cells. To amma abin da nake son mu tuna shine waɗannan cells ɗin da muke da su ɗin nan ba wai iyakansu ne. Misali, wannan animal cell ne, yana ƙarƙashin prokaryote. Plant cells su ma suna ƙarƙashin, sorry, animal cell yana ƙarƙashin eukaryote shi ma, ko kuma ce su ma plant cells suna eukaryote. Don haka muna da cell eukaryote kashi biyu, plant da kuma animal. Duk animal cell da ka sani ya yi kama da haka, ko kuma wani ɗan misali ƙari akan wani abun daga nan, amma yana da yawanci waɗannan abubuwan nan da muke gani. Yana da mitochondrion, yana da waɗannan abubuwan, yana da waɗannan abubuwan, kamar yadda za mu zo mu gani a gaba. So yanzu bari in nuna mana ya plant cell shi kuma yake. Wannan da muke gani shine plant cell. Yana da abubuwa duk da animal cell yake da shi, bambancin su kaɗan ne. Animal cell yana da cell membrane, shi ma plant cell yana da cell membrane. Sai dai plant cell yana da cell wall, wannan mai kauri ɗin nan. Shi kuma animal cell ba shi da wannan cell wall. Don haka plant cell shi ba zai lankwashe ba, mana ba zai tankwashe ba, zai lotse ba, kamar yadda muka ga plant dai gaba ɗaya duk ba sa lotsewa. Don ka danna plant ba ka lotsar da shi ba, amma kaga jikin halitta yana lotsewa. So wannan suna cikin bambanci tsakanin plant cell da kuma animal cell. Plant cell yana da vacuole babba, wannan vacuole. A cikin animal cell kuma ga vacuole da muke da shi ƙarami. Plant cell yana da mitochondrion, wannan ma na da mitochondrion. Plant cell yana da wani abun da ake ce mishi plastid, waɗanda a cikinsu kala-kala. Akwai chloroplast. Chloroplast shine yake sa plant ɗin ya zama green, ma'ana chlorophyll, wanda shine yake ɗauke da chlorophyll. Dalilin wannan chlorophyll ɗin ne shi plant cell yana iya yin photosynthesis, ma'ana yana amfani da hasken rana domin cin samarwa kanshi energy ko kuma cin abinci, sai ya adana wannan energy shi ɗin in form of starch. Shi kuma animal cell baya iya samarwa kanshi abinci ta amfani da hasken rana, dalili da ba shi da wannan chloroplast. Dalilin haka ɗin, shi wannan yana cin wani halittan ne, ko ya ci plant ko ya ci animal. Mana shi abun da ya kasance halitta na dabba, ko ta kashe, dole ta kashe dai ta ci abinci, ko ta kashe dabba irinta ko kuma ta kashe halittan plant sannan ta samu abinci. Don haka ita za ta samu abincinta tana amfani da glucose, sannan ta adana abincin a matsayin glycogen. Waɗannan ina ƙoƙarin gaya mana menene bambancin tsakanin plant and animal cell. Daga ciki a gurguje zan ce plant cell yana samarwa kanshi abinci wanda ake wani hanyar da ake cin shi photosynthesis. Shi kuma animal baya iya samarwa kanshi abinci dalili da ya rasa chloroplast ɗin da plant yake da shi. Sannan plant cell yana da cell wall, shi kuma wannan ba shi da cell wall. Plant cell yana da large vacuole, shi animal cell vacuole nashi ba babba bane. Plant cell yana da, ok, kamar yadda na faɗa, yana da chlorophyll ko kuma ce plastid wanda animal cell ba shi da shi. Animal cell na iya lotsewa, shi kuma wannan baya iya lotsewa. Shi yasa in zaka zana plant cell dole ka dan zana shi da dan bango bango haka, amma animal cell duk yadda hannunka ya zo kawai ka zana shi haka, domin ba yadda baya iya kasancewa. So da wannan zan kawo ƙarshen introduction to cell. Damuwa na anan ba wai ka haddace komai da komai ba ne.
Amma dai ina so ka san menene ma'anan organelles, ma'ana wani ƙananan ƙananan abubuwa da suke yin aiki wani aiki daban a cikin cell, su ne organelles. Kuma ka san da cewa wannan cell ɗin shine structural kuma functional unit of life, shine asalin abun da yake da rai har wanda ya sa halitta gaba ɗaya ta zama mai rai. Idan ka fahimci wannan, sai in ce a za ka fara sanin biology, ko kuma in ce za ka fara fahimtar biology ba tare da wani wahala ba. Duk lokacin da muka yi bayani akan cell, ka san menene muke da bukata. Kuma har yanzu ina so ka san cewa, ko kuma in ce ina so ka rika tunawa cewa cell kashi biyu muke da su: akwai eukaryote da kuma prokaryote. A cikin prokaryote muna da bacteria wanda cell nashi very simple. Sannan kuma akwai eukaryote wanda su kuma su ne plant and animal, waɗanda cell nasu is very complex, waɗanda za mu zo mu yi magana a kansu a gaba. Fatan mun fahimta, fatan mun fahimci wannan darasi din. A New Science School har kullum muna buƙatar ku fahimci ko kuma ku samu abun da ya kamata a ce kun samu domin ya sauƙaƙa muku fahimtar darussanmu. Mun gode har kullum. A New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a wani darasi na gaba. Mun gode. Sai dai kafin in bar mu, zan so in ba mu assignment na ka nemo menene bambancin tsakanin prokaryote cells a rubuce, prokaryote, sorry, prokaryote, ma'ana ka nemo bambanci tsakanin prokaryote cells da kuma eukaryote. Ma'ana ka nemo bambanci tsakanin prokaryote da kuma eukaryote, sannan ka nemo bambanci tsakanin plant and animal cell a rubuce, sai ka karanta kai mana bayani, sai ka tura mana ta WhatsApp kamar da muka saba ta nambar mu 081 28 14 18 16. Idan ka yi hakan, za mu gane ka fahimci wannan darasi din da kyau. Mun gode.